Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A yayin da ake kusa da rana ta ƙarshe na rufe zauren muhawarar da aka buɗe domin tattaunawa akan makomar ƙasa a jamhuriyar Nijar, zauren Mahatma Gandhi dai ya ɗebi al'umma tili-tili kimanin mutane guda 700 domin tattaunawa da fitar da sakamako na musamman kan irin yadda alƙiblar ƙasar za ta dosa. To a yanzu haka dai gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani sun buɗe shafi na musamman da zai baiwa 'yan ƙasar damar tofa albarkacin bakinsu, wanda wasu daga cikin 'yan ƙasa suka koka sakamakon sun ce saƙonninsu baya isa wajen shugaba kuma Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani saboda suna karkara. Amma a yanzu haka dai an buɗe wannan shafi kuma za su iya yin su domin tofa albarkacin bakin su, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. To a yanzu haka dai a cikin wannan zauren taro ba abin da ya fi mai da hankali a kai irin ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren batun riƙon ƙwarya. Shin ya abin yake tafiya? Akwai dai al'amura da dama akan waɗannan al'amura guda biyu da suke kaiwa suke komowa, musamman ma ɓangaren shari'a da kuma batun riƙon ƙwarya. Shin yaushe za a ajiye wannan riƙon ƙwarya? Yaushe ne za a zo a yi zaɓe? Yayin da wasu al'umma ke ƙalubalantar tsofaffin shugabannin da suka shafe shekaru 35 na mulkin mallaka a jamhuriyar Nijar, mulkin demokuraɗiyya, ba tare da sun amfanar da al'umma koman komai ba. Amma dai a yanzu haka ƙasa ta fara ɗaukan alƙibla a cewar wasu daga cikin al'umma wakilai a cikin wannan zaure, kamar yadda za ku ji dai ɗauke muke da rahotanni tare da saƙonni kan irin halin da ake ciki a cikin wannan rana ta huɗu cikin wannan zauren taro da ake gudanarwa, kamar yadda za ku ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
A yayin da ake ci gaba da tafka turanci a gurin taron, da dama ne daga cikin ƙasar suka samu sukunin tofa albarkacin bakin su bayan da shugaban ƙasar ya buƙaci da a buɗe wani shafi na musamman da zai ba da dama ga kowane ɗan ƙasar da ya ba da ra'ayinsa, duk da cewar ba su samu tafiya gurin taron ba. To sai dai duba da adadin al'ummar da ba su yi karatu a ƙasar ba, wannan matakin ya samu goyon baya, amma kuma jama'a musamman na karkara na da korafi irin su Malam Habibu.
Wannan shayi mun so a ce an buɗe shi ne watanni 8 baya, lokacin da an ka basa izini 'yan ƙasa su bayyana ra'ayoyinsu. Da tun lokacin na an buɗe wannan shayi da 'yan ƙasa sun ba su ra'ayinsu. Kuma da mun so a ce ana yin bokal ko kuma appel wanda mutum zai iya kira. Rubutu ba kowa ya iya rubutu ba, kuma ba kowa iya karanta ba, amma shi saurare kowa ya iya shi tun daga ƙasa sama.
Ga Malam Asumana ya ce ba ma nan gizo ke sakar ba, akwai wata matsalar ta daban.
Muna son mu haɗi saƙonmu inda zai zuwa ga kunnen shugaban ƙasa. To sai dai matsalar guda ce, ko kana son ka tura wani saƙo, data ke ta yi tsada, kuma sannan babu ingantaccen connection. Shi yasa gaskiya nan ma dai yana da kyau a ce an kula rema wajen connection kin nan, to balle mu da mutanen karkara.
A dai share ɗaya, bayan kwanaki 3 ana musayar yayu, rahotanni sun tabbatar da galibin bukatocin 'yan ƙasar sun fiye mai da hankali ne ga sashen adalci da shari'a ingantatta, kamar yadda Madan Rahanatu Aliyu Malam Barmu da ke wakiltar jihar Tawa ke cewa.
Muna fatan wannan saƙon da muka isar da na jama'a za a yi aiki da su a cikin kundi na ƙasa, sannan kuma bayan an yi aiki da su a cikin kundi na ƙasa ya zamanto a ce an yi su a aikace. Yawancin duk abin da mutane suka mai da hankali a kan shi shine fanni na shari'a. Aka ce wanda duk ya taka doka ya kamata a ce doka ta taka shi. Cikin kashi 100 in kuka ɗauka kashi 80 ko in ce 75 magana adalci ce ake.
To shin wai kowace hanya ma za a iya bi a zartar da adalci a ƙasar? Dr. Mumuni Ibrahim, malamin koyar da shari'a da dokoki a jami'ar Tawa, na cewa.
Ko shakka babu wannan wata dama ce wadda take da muhimmancin gaske, saboda ba kullum ba ne ake samun wannan dama. To kuma in dai ana so ƙasa ta tahi, kowa ya san wannan ka'ida, babu ƙasar da zata zama wani abu a duniya ko kuma ta ɗaukaka a duniya ko komi ya tahi in babu shari'a da gaskiya. To ya ita gaskiya wannan ake ɗabbaƙa ta, ya shari'a wannan ake ɗabbaƙa ta, kaga nan ma wannan sai an zamna. Kuma abu na biyu, su wanda za su yi shari'a ya kamata a tantance wanda zai yi shari'a bai gamuwa da hukuma wadda take mulki, a ba su 'yanci ta huta daga hannun gwamnati. Dole ne ƙasashenmu su sha wahala in dai muka sa son rai a zuciyarmu.
Ko.
Ko da yake wasu bayanai da ke kai suna komowa a shafukan sada zumunta na zamani na nuna cewar ana samun sabanin ra'ayi a zauren taron. To sai dai ga Malam Ali Bizo, mashawarci a fadar shugaban kasa, ya ce ba haka batun yake ba.
Wannan zancen banza ne. Commission ɗaya bayan ɗaya ina leƙawa. Ban ga inda akwai matsala ba, ban gani ba. Wannan duka mutane ne waɗanda ka son su kawo wani rabo kanu can daga wani ɓangare. Sai dai ɗan adam bai yiwa a ce a ta ra'ayi ɗaya. Yau in ka diba wannan ba abin mamaki ne ba wajen asisi wanga, ba laihi ne ba a ce ana samun 'yan saɓanin ra'ayi, dole sai an samu saɓanin ra'ayi.
Batun wa'adin riƙon ƙwarya da na shari'a da sabbin manufofin hulɗa da sauran ƙasashen duniya da kuma na tsaro na zaman kan gaba a mahawarar da ake tafkawa. A wannan Larabar ne dai ake kawo ƙarshen zaman taron wanda zai miƙa wa shugaban ƙasar raskunan ayyukan da suka yi na tsawon kwanaki 5.
Compatriotes, il vous souviendra que dans mon adresse à la nation en date du 19 août 2023, j'annonçais au peuple nigérien souverain la tenue d'un grand dialogue national inclusif chargé principalement.
Shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar kenan, Janar Abdurrahman Tchiani, na buɗe zaman taron na ƙasa da ke gudana yanzu haka a birnin Yamai, inda yake tabbatar da cika alkawarin da ya ɗauka na shirya wannan haɗuwa ta ƙasa. Madam Aisha Gana Fatima, ɗaya daga cikin mahalarta taron kana shugabar wata ƙungiya ta mata da ke gwagwarmayar tabbatar da 'yanci na ƙasa, ta ce al'umma ne za su tsara yadda za a mulki ƙasar ta Nijar.
'Yan ƙasa ne za su ba da ra'ayin shi akan tafiyar da ƙasansu. Ba wai a rubuto daga ƙetare ba kamar yadda aka saba a yi takardu a zo nan a zo a rabtata hannu. A'a, 'yan ƙasa ne za su ɗauki duk abin da ya yi talaka za su yi tsarin rayuwar ƙasar Nijar. Don saboda shi muke cewa wannan abun abu ne muhimmi kuma abun alfahari ne, kuma ina ji wannan ba kamar irin Conference National Sovereign da aka yi, na'a, wannan ya bambanta tunda 'yan ƙasa yanzu kowa kan shi ya waye, babu wanda ya bari aka baro shi baya, kowa da kowa ya sa hannun shi, kuma gurin menene a cimma kawo tabbatar da wannan 'yancin ƙasa na dindindin na ƙasar Nijar.
Da yawa daga cikin wasu ƙungiyoyin sun ƙaurace wa taron kan cewar lokacin da aka ɗiba ya yi kaɗan, sannan wasu ma sun yi ƙorafin cewar ba a tuntuɓe su ba, kuma suna yi ma taron kallon abin da aka riga aka tsara. Muhammad Wada na ƙungiyar Transparency International ya ce ba za su so a soke abin da taron baya na Conference National ya tanada ba.
Mun sake haɗin cewa duka abin da aka yi a Conference National, duka wannan ƙa'idodi da aka ɗauka na Conference National da hakkin ɗan adam da ka sauransu duka dai waɗanda suke sa demokrasiya ta daidai, wato mu muna tare da irin waɗannan ƙa'idodi. Abin da ya saura in akwai kuskure a gyara, in kuma abin da ke da kyau a yi ci gaba da shi. Amma bai kamata a ce ba ɗayan biyu a zo a sake komi, ɗayan biyu a zo a sake komi, har ga yadda za a yi abin da wani ke so ba abin da 'yan ƙasa ke so ba. Dan mu kokowar mu ta 'yan ƙasa, kokowar mu ƙaruwar 'yan ƙasa da yau da gobe da shi da jibi kai har bana mu muna goyon muna bayan abin da ke gyara 'yan ƙasa, al'umma ƙasa duka. Wato ba a cewa kama mutum miliyan 27 namu na 'yan Nijar a ce an zo a cikin kwana 4, wato wai an ƙayyace duka abin da za a yi, wannan abu yana da wuya.
Alhaji Ahmadu Muhammad Dutse, wakili a taron daga jihar Maradi, ya ce shugaba Tchiani ya cika alkawarin da ya ɗauka na shirya wannan babban taro.
Wannan zama bai kamata ba ta zama muna kawa kotu inda za a ma wani ko wani shari'a, inda a zo a ce za a ma wani cin mutunci ko za a ma wani tonon asiri ko za a ma wata kabila ko za a ma wasu. Nake gani duka ba su ba shugaban kasa ya yi kira. Abin da ya yi kira wannan wuri, akwai wani wuri ta inda za a iya kulawa da irin wannan harkokin. Amma nan ne har da aka ce zancen ƙasa ne, menene sakamako gobe, wani turba ne za a zo wannan ƙasai, yaya za a yi ƙalubale na tsaro wanda ake fuskanta, ƙalubale na tattalin arziki wanda ake fuskanta, ƙalubale na zamantakewa tsakaninmu da makwabtanmu, duk abubuwa ne wanda ya kamata mu yi hankuri mu diba su a cikin natsuwa, a cikin hankali, a cikin lura, ba a cikin son rai ba.
Wasu jama'ar na yi wa 'yan siyasar da suka mulki ƙasar a tsawon shekaru 35 da gazawa, waɗanda suke ganin su ne dalilan da suka saka ƙasar ta faɗa cikin wani hali. Dauda Tankama shugaban wata ƙungiya ta haɗin kan al'umma na ƙasashen yankin Sahel, ya ce a yanzu da sake.
Muna fatan za a yi katanga ta ƙarhe kuma doguwa wadda ba ka iya ƙetara ta, mai sulbi ce ba ka iya ƙetara ta kuma ba ka iya bugun ta ka wuce. Tunda siyasa shekara 35 da aka yi ba ta yi wani amfani ba, kaga abin da aka yi, kaga kashin dankali, kaga sama da faɗi da babakere da dukiyar al'umma, mutum ya saci kuɗi miliyarori ya shigo mota mai tsada VW yana yawo, in ya ga an kama ɓarawon salula ya rage madibi ya ce ga haitan da lankan bai san ciwo kanshi ba. To duka wannan ya wuce. Kuma muna fatan yanzu tsari wannan zama da aka yi da ake yi za a tsari an yi shi ma wanda a gaba wani bai isa ya canza shi ba, wani bai isa ya taka shi ba. Za a yi tubali wanda kowa ya zo nan wurin, in ma demokaradin ta zo, in an zo ba a wuce wannan wurin, wannan katanga ba ka ketara ta kuma ba ka ture ta ka wuce. Tunda fartutuka ma na siyasa da aka yi, ai yanzu tsari da a sake Abdurrahman ba ya yiwuwa a zo kowa tashi ya farti ya zama kamar NIF, ya zama kamar register de commerce, takarda ta kasuwa an baka da an maka daga kai sai mataka, sai ka zo ka buɗe farti, a maka conseiller ko a maka minister, sai kai shekara 10 kana minista, shekara 12 kana minista, ba gaira ba saba kamar kai kadai ne Nijar ba, wannan bai kamata ba.
Wannan kenan. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai a yau kusan rana ta ƙarshe dai da ake gabatar da muhimmin taro a zauren Mahatma Gandhi da ke jamhuriyar Nijar kan makomar ƙasar, tuni dai al'umma suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan makomar ƙasar da kuma yadda zai kasance, musamman ma wakilan da suke wakilta al'ummar jamhuriyar Nijar a cikin wannan zauren taro. To kamar yadda kuka ji dai batutuwa ne da dama wanda al'ummar jamhuriyar Nijar suka tofa albarkacin bakinsu a kai tare da kira akan a tsaya a yi adalci, a yi abin da zai je ya zo. Amma a yanzu haka dai babu wani batu da yake maya matsa hazo na musamman a cikin zauren wannan taro, musamman ma batun riƙon ƙwarya da kuma ɓangaren shari'a, wanda waɗannan al'amura ne musamman, al'amura ne na musamman waɗanda ya kamata a yi duba na tsanaki a kansu kafin a yanke hukunci, musamman ma ɓangaren shari'a, musamman ma ɓangaren shari'a wanda shi ke jagorantar al'umma. In babu hukunci, babu adalci, ba yadda za a yi al'umma da kuma ƙasa su ci gaba. Haka shi ma dai batun riƙon ƙwaryar, wasu dai na ganin cewar wannan sojoji su suka zo suka kawo wa ƙasar nan ci gaba mai ɗorewa, don haka ba za a sake ba wajen a ce su ajiye wannan batu na riƙon ƙwaryarsu a zo a yi mulkin demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Al'amura da ke kaiwa su komo dai a cikin wannan zaure har ya kawo yanzu da muke kawo muku wannan rahotanni. A don haka dai za mu ci gaba tarawa da rakawa domin kawo muku cikakkun rahotannin, wanda idan dai an idda akwai sakamakon da zai fito na musamman wanda za a miƙa wa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, daga nan ne shi kuma zai ba da sanarwa kar yadda alƙiblar ƙasar za ta zosa daga dukkan wasu ɓangarori, ɓangaren shari'a ne da kuma ɓangaren batun riƙon ƙwarya da ɓangaren batun tattalin arziki da batun zaɓe da za a yi. Masu sauraro, muna fata Ilahu Jalla mai duka ya zaɓa abin da ya fi alkhairi ya kuma tabbatar da dukkan alkhairansa a cikin wannan taro da ake gudanarwa a rana ta huɗu. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya idda nufi ya tabbatar da alkhairi kamar yadda muke roƙo. Da wannan masu sauraro za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.